بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
نعم.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 7 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 7 ga watan 3 2025. A darasinmu na jiya mun tsaya aya ta 24 ta Suratul Mursalat. Kina yau insha Allah za mu tashi aya ta 25. A kahin nan ‘yan Sati da ya gabata na yi bayani ko kira akan mas'alar tsarin karantarwa dangane da sallar Juma'a. Na samu maganganu da yawa kira ga 'yan ƙungiyoyi na farar hula ko baƙar hula da wasu ma'aikata daga cikin ma'aikatan wannan ministakin ta education. Wani yanzu nan da awa guda muka ƙare hira da shi. Duka dai 'yan uwa, matsalar cewa mutanenmu da yawa ba addini sha masu kai ba. Duka wannan ka ce su ne aka yi magana kansu. Kowa iya neman kare ministry ne kurin. Ɗaya, kasan da yawa suka ɗauki malamai kamar su malamai san komai ba, ya kai musu labari. Iya man labarin cewa malam baka san abin ba ne ba. Sai aiko communiqué na ministan fonction publique. Me yake so yanzu? Ya ɗauke laihi daga ministan ilimi a kai shi ga ministan ma'aikata. Shi wacce yake kuna a kare. Cewa ga communiqué na malam baka gani ba ne ba. Ga shi ministan fonction publique ce. Ya ce, ɗan uwa, kana da alama waye, amma kai baka waye ba. Na ce wannan da sun yi da komi programme ne na ministan éducation. Kuma a kan shi ne magana, kuma na karanta shi, na gane shi. Programme ne na musamman shi tun le 24. Iya shiga aiki le 24 février, kayan shiga azumi. Shiga wanda ka kawo dama kowace shekara ministan ma'aikata tana yin program na sabka guda, dama tana yi. Bai da alaƙa. Kai da ka ce to kai ne ba gwamnati ba. Yace za a aika ma, na aika mai ga wannan wanda kai ba gani na gan shi. Ka kwanta ni ne mu sani ba, kai ne baka sani ba. Shi ɗaya kun san shi dan irin ake ake bakan hula ne, an san sunan shi, ban kama sunan shi. Shi abin da yake ce malam, yo daman yara ƴan lakwal sallar Juma'a suke, na ce a garin ku ko? Na ce a garin ku ko, mu garin mu sallar Juma'a suke yara. Wai dama ƴan lakwal wasu Juma'a suke zuwa, na ce a garin ku, mu a garin mu Juma'a suke zuwa. Haka ya ce mu wallahi, wasu dama yara sallar Juma'a suke. Shi ma kuma ɗaya yanzu cikin ma'aikata ne na makusancin minista kin. Maganganu kurin dai kullum su kurin a waye ma wai kamata ma a gode mata. Ɗan uwa, a taƙaice ku gane, jumla a taƙaice. Mu kiran mu ko imamin Ka'aba yake minista kin éducation nationale. Ba magana Kirista ba, ko imamin Ka'aba. Abinda muke nema, wannan lokaci da aka ba da a gyara a maida baya. Shi ne kurin kowa ke ba ruwan kowa ke minister. Ko wani imamin Ka'aba yake minister. Kenan wannan yan uwa kuma wannan ni wallahi ina tsama me yawa kullum ana cewa refondation, me ake cewa refondation? In dai har za a refondation ba gyaran addinin mu, me a wannan ta? Duk wata refondation da za a yi ba mu samu ba yanci kan addinin ba mu gyara, me fa'idata? Mu ba wata refondation a wajen mu kamar addinin mu. Yan uwa wallahi in dai bayanin ke maimaita, in har kowa sai an ta refondation ko kowa sani Turawa suka mana subudu ladi. Ko aka mu wani muka da wajen uwaye mu ga ganin addinin mu ne. Ai akwai ƙasashen musulmi ga Algeria, ga Saudi, ga musulmi ko ai ana aiki Juma'a. Kenan ladi dama wani abu ne aka mana. To in har ku iya turewa, in har ba iya turewa, to ya kamata mu Juma'a in ba ba mu ta gaba ɗaya ba, an mana rashin gatanci ma. To a ba mu lokaci isasshe na zuwa sallar Juma'a. Ba magana ba yara, har yara har uwansu. Ai akwai kwanakin sati, me yasa ba a rage na yarkin a mai da baya baya, in mashi a ƙara 15 biyar ko 10 10, a ƙara a cikin lokacin wannan na Juma'a a baya. Mu da yan a taƙaice, wallahi muna kira duk inda Allah kai dan adam, kai musulmi, duk inda ka je, wallahi idan baka ma addini gata ba, gobe kiyama Allah ya ma tambaya. Ba wata gata da za ku ma addini illa ku bashi mutunci, ku bashi goyon baya. Mu dai in ba wani abu da za a yi dai, kun ga matsala ba, me matsala? Shin ta wannan uwan ba Allah, wai me zai cutar da ku a rage a ba mu a 12 rana, me matsalar ku? Ku ne kuke da kuna ku kare ɗaya ɗaya, me zai cutar da al'umma ko cutar da gwamnati a ba a tashi a 12 gaba ɗaya ma'aikata har lakwal? Me matsalar? Kurin. Amma kun sun kare wa kare ɗaya wannan ba laifi daidai ne kurin dan lalaci. Ba lalaci irin kaskanci wai cewa wani minista kin Duk da aiki minista a Nijar ba minista kin ta aiki irin nata. Ta Allah. Wani mai sai ga wai duk musulmi ba wani aiki. Duk musulmi ba wani aiki ita. Haka suke wani. Allah ka suka ce. Ko babu wani musulmi da ya aiki a wurin duk wanda aka taya wai ita. Tana akwai lalaci da kaskanci. Yan uwa mu ba da addini, a mu an taɓa namu ne. Mun san me addini ko addini shi. Ba wani shi kun muna kira, mu kira mu kuran, amma addini gata. Ba wata refondation da muke nema illa a ba mu mutuncin addinin mu, a ba mu yancin addini. Isasshen ran Juma'a a je a shirya 12 rana. Kowa ta gida uwaye da ɗinsu. In mun samu wannan, in ma baban gaba ɗaya, in ma wata juma'a gaba ɗaya, a ba mu dai wannan. Muna nema wannan buƙatar mu ce. Eh, muna buƙata. Allah taimake mu. Sai maganar wai yake tambaya matar shi ce ta gida ko? Ta yaji. Sai ya ce ya haramta ta. To me ka tambaya kuma? Ya mesa hudu? Mutane ga wanda mutum ya zama namiji. Ka san maka yi masa zakai, ka san maka yi masa zakai. Ka san maka yi haramta, me yasa ka haramta? Allah mutane akwai mutane lashi mutane ba mazakunta wallahi. Ka san maka yi masa zakai. Ko kana da malami ga neman kariya, ƴan uwa kullum na ga muku. Shi masalar addini. Matuƙa akwai wata magana, muna cikin wata al'umma wadda wannan mazhaba ta malikiya malaman wannan sun mamaye kan take. Suna kan cewa in ka ce mata haramun ce saki uku ne ta aure. Wannan haka suke huɗu. Amma mun ce muku a fatawa a nan sallallahu aikace ruwayoyi ingantattu cewa kafara Rabi ibn Abbas kafara haramtawa za a yi. To amma matsala yanzu in ma kai kayi iya uwa mata ka sai da ba. Ko yayin ta ɗan gidan sai da ba kai kana ke mun zo mun baka fatawa ka shiga matsala. To ina dalili zaka ina dalili zaka abu da karinka. Kurin in mace ta kama in kai kayi ka ce na suke ɗaya. Me bakin ta kenan? In ba a gyara ba amma wai kawai na haramta wancan na saki 12 kuma kawai ya ban Ahlus sunna wai akwai fatawa ta haka nan. Haba da Allah. Ka ta zama namiji da Allah. A taƙaice da shi fatawa akwai ruwaya ta Ibn Abbas abin da yake in har aka yin to kafara ta rantsuwa ta ɗauke wannan haramcin baka yi haramta halaka. Kafara za ka yi ta kaba da kai kurin. Wannan shi ne magana fatawan mu. Kuma can kai da uwar matarka. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. Allah subhanahu wataala na tabbatar da ƙudurar shi da yake tahiyar da bayin shi. Yace shin alam naj'al al-ardh kifata, shin ba mu sanya ba ƙasa matattara, matattaran mi ahya'an wa amwata. Ƙasa a samanta ita ce matattara, ta riƙe rayayyu a sama, matattu a ciki. Shine kifatan, ta haɗa kowa da rayayyun da matattun. Ƙasa ce dai, wasu a sama wasu a ƙasa. Wannan tsarin duniya kenan, tsarin ƙasa kenan, haka Allah tsara ta. Yau kana sama, wata ran kana ƙasa tabbas. Ka so ko baka so ba, wata ran kana ƙasa. Yana ga sai ana kai ana harkoki ga ma a masallaci, wasu a kasuwa, ana kai da kada kai da kawa, kuma wa'annan wata ran su ne a ƙasa, wasu a sama. Haka Allah tsara wannan duniya, haka take tahiya, ka so ko baka so ba, haka Allah tsara ta. Kuma tsarin shi haka abin yake tahiya dole, ba yawa ko ba ka imani ba, haka take abin yake. Abu ne wani tsarin Allah ne, haka Allah tsara kayan shi, ka so ko baka so ba. Wasu na rayuwa a sama, wasu na an binne su a cikin ƙasa, ko haka ta ƙasa duka cikin ta ne ko gaba ɗaya. Yace wannan, ya ce wa ja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata. Allah ya ce shi dai, ya ce muka sanya wa ƙasa tarakuna kamar zaman tirke fili wanda ya tirki ya riƙe abu masu tsawo.
In wannan mutuni a Qur'ani mun san da cewa dutse kamar zaman tirke ne wanda yake ikilibaran ƙasa, wanda gaba ne bature masu ilimin zamani suka gano da matsayin dutse. Wannan haka ne tsarin shi ke ikilibaran ƙasa. Allah ya duwatsun wannan su zama kamar zaman tirke, su suke tabbatar da ƙasa don ta tauraruwa sun tana ta yaƙin akan abu guda. Kenan ga duwatsu na masu tsawo shamikhat, wani kilo 2, wani sama da kilo 3, kilo haka dutse ne kuma gashi na sama. Duk wannan dai Allah ya tsara haka. Yace wa asqainakum ma'an furata, kuma muka shayar da ku da ruwa mai daɗi. Domin yan uwa kowa san da ruwa Allah subhanahu wataala ga ruwan teku, kuna kallo ruwan teku dai yanda gashi na kana kallo kishirwa ta kashe ka. Kenan wannan ruwan daɗi shi wata ni'ima ce Allah mai tsara ya sa muku ruwa wanda yake mai daɗi na sha. Wa asqainakum ma'an furata, na shayar da ku da ruwa mai daɗi. Allah ce da wailun yawma izil lil mukazzibin. Allah saka maido maganar azaba ko halaka ta tabbata ga masu ƙaryatar da ayoyin Allah ko masu ƙaryatar da kiyama. Allah ce gaba.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Intaliqu.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Na'am. Allah ce intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Na Allah subhanahu wataala zai tada 'yan wuta wanda suka tantance aka gidan wuta, za a ce ku tahi nan ta ya ce ta dole, za a tura su zuwa ku ta ku tahi abin da kuke karyatawa. Sun ce babu wata lahira, ba magana wuta ko aljanna. To za ba su umarni dole ku tahi zuwa ga abin da kuke karyatawa. In taliqu ila zillin dhi thalath shu'ab, ku tahi zuwa ga wata inuwa ce ta musamman Allah zai shirya a ranar lahira ga 'yan wuta. Ga ta kamar inuwa ce a shiga a samu sanyi, amma inuwa ce mai halshe uku, la zalilin wala yughni min al. Inuwa ce a zahiri, amma inuwa ce ta azaba. Ba ta inuwa ta samu sanyi, kun ba ta maka maganin zahin rana, zahin wuta kai. Kenan wannan shine Allah zai dole ku je ga ta nan ku ta dole sai ka je. Shine Allah zai ce musu ba Allah kasu kun ce ƙarya ce ba kaza kaza. Za ka sa a danna a ce afasihiruna hadha am antum la tubsirun. Haka magana kaza aya sai ku ce tsahi ne, amma kaza kaza. Za ka sa a danna a wuta a ce shi ma wannan tsahi ne, ko ku gani tsahi ne. Kenan wannan Allah zai kumiyatar ne a tada wadan wuta hankali abin da ƙarya ce to gashi kuma dole ka shiga. Yace ga inuwa nan mai harshe uku, kuma na inuwa la zalilin wala gudun lab, ba ta da inuwa ta hutawa kuma ba ta maganin harshen wuta. Yace innaha
إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah ya ce innaha tarmi bi shararin kal qasar. Na Allah subhanahu wataala iya magana akan wuta. Wuta tana boda, tana tawasa. In ta hushi tana abin da ke kadawa irin da san da abu aka ta tartsatsin wuta ko tartsatsin wuta ke kadawa. Yace tana kado da wasu abu kaman zaman baƙaƙen raƙuma, jibga jibga kaman gini manyan abu take bana take halbowa. Ɗan wani ana magana wuta tana tartsatsi, tana tartsatsi kaman zaman wani gini, ƙaton gini za ta kaɗawa sama. Duk wanda ya san labarin volcan, ka karanci volcan irin abin da yake halbowa, dutse ƙato ta halbo sai je kashe ku suke wani wuri mai amsa ɓanna gurin dutse gurin manya jibga jibga. Wannan wutar duniya ce volcan iya irin wani zafi ya riƙa halbo da duwatsu na su ƙone a ciki ba. To wuta sama da haka ne ita tata. Ya ce bisharin kalkasar kamar zama wani gini mai girma. Wannan bala'in wuta ne kurin haka take. Ya ce ka annahu jimalatu su kamar zaman baƙaƙen raƙuma abin take kaɗauwa kenan, abin take kaɗauwa tana boda tana tartsatsin shi.
Allah ya ce wai duk wannan wai Allah ya ba labarin wani abu daga cikin halin wuta. Ɗan uwa, wanda a duniya kurin kasan irin wanda ya san volcan, ka dibi volcan. Duk in ta shigo gari ko meye ta tunkaro da gini da kowa menene haka take razan shi, bai tsayawa abin da ya tsaya gaban volcan ba. Wannan ta duniya ce. Kai mu a ce kurin volcan kaɗai wannan ta duniya za sa abu ya ƙare. Ba abin da yake saura ko ƙarfe ko dutse ko ma menene narkewa yake. Dama daga can volcan, mutane da tarihin volcan, duwatsun ne suke tasa su ƙone su kaɗo ga cikin gari, dutsen ne yake narkewa. Wannan kaɗai ya isa mutum ya zama aya kenan. Allah inda ya so wannan ma ta duniya ta ishe ku, volcan kun ta ishe ku bala'i. Dan ba abin za ta tunkaro tsaya ko gini ko ma menene za ka tada zan shi kurin ta ci gaba da shi dan bala'inta. To wannan ta duniya ce ba ta lahira ba. To ta duniya ana ba wani abu daga ciki ga ita yanda ta lahira take tana turtsatsi da abu kaman gini kaman baƙaƙen raƙuma. Yace wailun yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatarwa. Hadha yawm la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Hadha yawm la yantiqun. Wannan mana kiyama, wannan kiyama wata rana ce wanda mutane ba su da damar yin magana. Wala yu'zanu lahum fayatadhirun, ba a ba su uzurin kawo hamzari. Na wani ma Ibn Abbas tambaya, yaya ake maganar cewa 'yan wuta ba sa magana? Can kuma ana ce Allah ce wallahi, suna ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Da ire-iren wannan wuraren da yawa dai, ya ce dan uwa ji hankalinka, kiyama marahil ce, wuri mataki mataki ne. Akwai matakin da za a kai ba mai iya cewa kala, hatta magana lafazi ya ce kai, motsi ya ce ka motsa, har mutum ligide. A nan ne Allah ya baka dama ka yi ko ka yi, ka sha giya ko ka sha giya, ka yi zina ko ka ta aure, an baka dama na an baka ikhtiyar. Amma ta lahira an tsare, ba wani abu, ka zama taligide, ya abin da aka ce kai, ba wani abu da yake naka yanzu. Amma akwai matakaiya da ake hana kowa damar magana. Akwai in zaki ba su damar magana, amma maganar da za su nemi kawo hamzari, hamzarin da Allah bai karɓa. Shi ne za su ce, za su ga rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah ya Ubangijinmu, mu ba mun shirka ba. Na an ce ji za su yi, Allah zai gafarta musu. Dalilin Allah ya yahe ma masu imani kurakuransu. Za su iya ƙarya, ya suka saba ƙarya a duniya, tsira, ji suke a can za ƙarya sama wannan ta. Za su rantsuwa da Allah, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wannan amma rantsuwa ta musu amfani? Ba ta musu amfani. Amma nan magana cewa dai nan a wannan wurin Allah ya ce ba su damar magana, ba a ba su uzini ne. Kaga na kenan uzinin maganan ne babu, balle su kawo hamzarin. Wailun yawma idhin lil mukaththibin, Allah ya ce azaba ta tabbata a wannan rana ga duk masu ƙaryatawa. Haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Allah ce wannan ita ce wa rana ta raba tsakanin gaskiya da ƙarya. An sha rigima, an ma yi yaƙi da maganganu iri-iri, kai ne daidai ba kai ba ne ba, ni ne mai gaskiya, kai ana ta hayaniya, an ma kashe wasu. Allah ya jinta wannan rana, to yanzu kiyama ta ce hada yawmul fasal. Wannan wuni shine wunin bambance rarraba gaskiya da ƙarya. Jama'anakum wal awwalin. Allah ya tattara 'yan farko da 'yan ƙarshe gaba ɗaya a wuri guda, da mutum da aljani gaba ɗaya, ga mala'iku sun zo. Jama'anakum wal awwalin. Ya wata haɗuwa ce ta musamman, yawmul jama', ranar haɗuwa, kowa da kowa ya zo. A wannan hali ne Allah zai yake cewa fa in kana lakum kaidun fakidun, in har kuna da wata dabara ku za ku iya yi ku tsira daga hannuna, An ce Allah zai kalubalanci mutum da aljani. Ya ma'ashar jinn wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqsam al-ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, illa bi sultan. Allah ta ya taron aljin, Allah zai kira ya ma'ashar jinn wal ins, ya ku taron mutane da aljanu, in istata'tum an tanfuzu min aqsam al-ardi fanfuzu, in za ku iya huta akwai wurin gudu sama ko ƙasa ku gudu. Duk mai gudu ya gudu, ina akwai wurin gudu babu. Duk mai na zama ko dama an ko wurin tsira ku tsere, ga kuɗi ya wuri guda. Allah ta da kowa da kowa a wuri guda, ga mutum ga aljani. Dan su ne rigima da mutum da aljani, dan malaku sai mabi masu bi ne gurin. Za ce to duk kan garewa ku mutum da aljani, ga Allah zai ba ku dama, kowa ga shi na wuri guda, mai dama gudu ya gudu. Akwai wurin gudu? Babu. Allah sai la tanfusun nafs, babu damar gudu. Na shi ga Allah kenan ya gaji yadda mutum ka san cewa ba abin da zaka iya yi, ka san ka kare, dole ka sallama ga Allah dole. Gashi an maka dama a ko wurin gudu sama ko ƙasa, ku bi ku tsere wannan rana, ku gudu daga wannan mamada da kai. Shi ne kenan yawmul jama'i, yawmul fasal. Wannan ita ce yawmul fasal, rana rabe gaskiya da ƙarya. Jama'anakum al-awwalin, mun tattara ku da ƴan farko da ƴan ƙarshe. Fa in kana lakum kaidun fakidun, in akwai wani kaidi, za ku wani kulli na dabara ku yi, babu damali. Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Allah tabbas azaba dai, Allah ya tabbatar da azaba a wannan wani, azaba ta tabbata ga duk mai karetawa. In mutum ya hankali kayan wannan rana. Allah ci gaba.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Na'am.
وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Kun ga can mun ji labarin da ƴan wuta ko? Cikin zillin zi thalatha shu'ab. La zalilin wala yughni min al-lahab. Su tasu ta ƴan wuta, Allah mun tsari, Allah kare mu. Amma ɓangare guda can an ga mutanen banza. Yanzu a lokaci guda Allah subhanahu wataala sai ba mu labarin su kuma mutanen ƙwarewa. Su ma da kowanne Allah ya shirya ma kowa nashi. Ga na mutanen banza, ga na mutanen ƙware. Allah sa Allah mutanen ƙware. Allah ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Lalle masu tsoron Allah, masu takawa suna cikin inuwoyi na aljanna da idanun ruwa. A ce wa uyun, mun san dai a ciki akwai nahar na giya, nahar na zumuwa, na madara, ga sunan dai na ma musaffa ko ma ruwa, ma aka ce da zumuwa tatatta da ma'in gaira asin, da ruwa wanda bai canzawa. To wa'annan kenan, wannan tana maka san sunansu. Ce ga kayan marmari, ga inuwa kai da idanun marmaro na ruwa da giyar da ruwan da zumuwa, ga sanan da iri ga sanan madarai. Wa fawakiha mimma yashtahun. Bayan wa'annan idanu na ruwa da giyar da sauran aka abota na madara da giyar da zumuwakin, ya ce kuma akwai fawakiha, kayan marmari, firwi, kayan marmari. Yace mimma yashtahun, duk abin da kuke sha'awa a intanet, mimma yashtahun. Allah ce kulu wa sharabu. Na an ce ɗan adam akwai wani lokaci cewa ku ci ku sha, kamar ana magana ku ci ku sha naku ne, ku ci ku sha. Ya kaga shi yan komi naku ne, ku ci ku sha, kulu wa sharabu. Ba wani matsala. Kamar a ce ku ci ku sha. Yace kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'malun. Ku ci ku sha, ana muku barka. Nan kenan mala'iku ke muku da maganar na ku ci ku sha, ga da kanta da mu aljanna ci ake ana sha. Kuma kayan marmarin ci ake kowanne da namakin da komi duka wala mutum mashi hatta malam misali Allah ya ce wala mutum mashi wala mutum mashi tahun, Allah ya ce wala mutum mashi tahun. Shi ma naman in zai shi ma duk wanda kake so kenan kowanne ci ake da naman da kayan marmarin ci ake a koshi. An ce maka buƙata nan ga muku ba ci a saura ko daidai buƙata ka daidai cinka kowanne ne. Ba wani abu ci ake. Saboda ka san mu a can da karatun da ci ake wai da ka buƙaci nama kaza sai cikin ka ya cika, in ka buƙaci gwaza ya ka ci kurin ka koshi. Da shi ne ka kaman kumburi Ai kumburi ne. Ci ake a sha a more kuram. Eh, ci ake a sha a more. Yace wa kulu, ya ce ku ci ku sha, kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'malun. Ana muku barka, barkaku da abin da kuka aikata. Hani'an bima aslaftum fil ayyam khaliya, wata aya ya ce ko hani'an bima aslaftum fil ayyam khaliya. Za muku barkanku da abin da kuka gabatar a kwanaki na duniya. Ke duk wani sakamako na lahira ana samo shi ne daga kwanaki na duniya. Kenan a nan duniya ake tattalin irin wannan ni'ima. Da wadda ce ai a ta aljanna wajen ta mai rabo ce. Za su ke cewa kenan nan ta mai rabo ce kenan ko ma iya samu. A wannan iya rage sa mutum wata kasala kenan, ba ka aiki ba ko ta mai rabo ce, a ta masu aiki ce. Jaza'an la jaza'an bima kanu ya'malun. Fa ni'ma ajru amilin. Aiki sakamako ne. Fa haka jaza'an bima aslaftum fil ayyam khaliya. Duk aljanna ana wani sakamakon aikin duniya ne. Abinda ake maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa ɗayanku aikin shi bai sa shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah, ce ko ni, ko kai mu ce ko ni, illa ta gaban Allah bi rahmatin minhu, sai Allah lulube ni da rahmashi. Na menene aikin mu shi kadai bai kai ba sakamakon aljanna ya yi ƙarfin aiki mai biya dimar aljanna. Bai kai ba aikin mu, ba aiki da za mu yi an ba da rahmata Allah ba, aikin mu bai kai ba ba mu aljanna. An ce a tsaya ma kurin ni'imar Allah kaɗai da muke ciki ba mu iya biya. Lata mun lalace mun wa Allah wani abu bale ya biya da kaza. A wannan amma wannan ana nihi ne aikin mu a karan kanshi bai kai bai samu aljanna. To amma shi Allah ya rayata wannan aljanna iya ba da rahama. Bai Allah ya ce ala inna rahmatullahi qaribun minal muslimin, ko inna rahmatullahi qaribun minal muslimin. Ita rahmatu Allah masu kyautata wace bayan Allah na kware su ne Allah yake gamawa da rahmatar shi. Magana kenan. Kenan ana ba da aljanna dalilin aiki ma ba matsayin aikinmu ba. Masu aikin Allah ke ba aljanna, ba da aikinmu ya kai ba auna ni'imar aljanna ba. Amma cewa ka ce ai aiki na ya kai a bani, shine wata wannan ba wanda aikin shi zai bashi aljanna an auna ne. To amma Allah rahama ta Allah masu imanin masu aikin kware yake lullubewa da rahama ta shi lulluɓe kamsa lada ba su gidan aljanna. Shine kenan aljanna sakamako ne da abin da aka aikata. Shine haniya, kamar mai haniya, haniya, mai haniya amma a barkaku hani'an bima kuntum ta'malun, ma dalla barkaku sakamakon abin da kuka aikata a duniya. Allah ya ce kuma wannan inna kadhalika najzil muhsinin. Wannan abin da aka musu Allah ce haka muke sakawa duk masu kyautata aiki. Kaji ko ka kowa a gude ba ce ba wane ko su wane gari wane, duk mai kyautata aiki irin wannan sakamako Allah ke mishi. Allah ci gaba. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah saka mai dowa dai cewa nan ayi maganar ni'ima, to a lokaci guda akwai azaba da bala'in azaba ga duk masu ƙaryata da maganar Allah. Kulu wa tamatta'u.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Nana magana ɓangaren masu ƙaryatarwa mutanen banza. Yace kulu wa tamatta'u, ku ci ku ji daɗi ɗan lokaci kaɗan, ku dai mutanen banza ne. Dan wa menene a duniyar wannan duk abin da ka samu ka ci in me kai ɗan kaɗan ne. Ɗan jin da misali mata'ul hayatid duniya qalil, ɗan jin daɗi ɗan kaɗan na rayuwar duniya. Matuƙa kuna mujrimai mutanen banza kenan, matuƙa kenan duk jin daɗin ku da komai za ku ci ɗan jin daɗi ɗan gajere. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ku ji daɗi ɗan lokaci kaɗan, ku dai mutanen banza ne. A nan ka hore masu ƙatar maganar Allah. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ce azaba ta tabbata a wannan rana ga duk masu ƙaryatar da maganar Allah. Wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Daga cikin halin su Aka ce ku yi sallah ba ku ba sallah. Na ce ruka'u an bani ruku'i, ku ruku'i ba sa ruku'i, ma'ana dai idan aka musu kira zuwa ga sallah ba sa sallah. Yan duk da cewa an san ba a iya sallah he bayan kalmar shahada. Na menene aka kanta da kai ita kanta sallah tana sabbabawa mutum azabar Allah. Ko da mutum mai imani ne, ko da ka kalmar shahada baka sallah iya tabbatar da wannan azaba ta Allah. Ita azaba kaka ce kurin dan na kalmar shahada shike, a kalmar shahada daban. Ita kai ma kalmar shahada ita ce dan ba. Kalmar shahada ita ce yanzu ka zama musulmi. Duk abin da ake magana na addini yanzu kuma za a biyo baya da shi. Amma kalmar shahada kadai ka yi ta babu sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa arzi zai bayyana bana sallah fa wanda ka faqad kafar. Annabi ya ce tsakanin mu da kahurai, eh wata yake cewa bayan rajul wa bayan kufur ko bayan shirk tarku salah. Annabi ya ce tsakanin mutum da ka huce ko shirka sallah ce kurum, da ka bata ka huta. Yan wa annabi ya wa sunan mai barin sallah kahuri. Wannan magana malamai ce, a wannan kahuri kufur dunu kufur ba ta yare da amma me dai an mai sunan kahuri kurum. Jiya na kai kawo ba wata kaucewa ila wa kahurce wani iri ne ha abada ne. Yan wadan mutum sa kan cikin irin wannan tsaka tsakiya kahurci ha abada ko abin matsala ce. Shi yawan sallah ita ce jigo daga cikin abin da ke sa a mutum azaba ko da imani rashin sallah tabbas. Amma dai abin da ake magana kahurci iya zama kahurci gaba ɗaya in babu imani kalmatai shahada. In ka kalmatai shahada wa'annan ana magana ya tabbata ruwayoyi daban-daban za a yi ma azaba, amma azabar ba ta dawama gaba kamar wanda yake damun kahurci ne gangare gaba ɗaya. Da wanda kalmar shahada gaba ɗaya ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, komai ya yarda, amma wata kiwiya ko wani abu daban yana sallah yana da bambanci da wanda ba haka ba, wanda duka daman bai kalmar shahada ba balle sallah. Shi aka ce kenan ƙarshen su a can ne ake bambantawa, amma wai bai hana amma azaba ka shiga azabar Allah, amma dawama ce. Ka wannan ruwa da makaranta Bukhari ko Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa shi duk mai imani kwatamcin zarra baya dawama hal abada a gidan wuta, shine kurin. Amma bai hana a cewa dan kai kalmar shahada ba amma in baka sallah shikenan a kurin wuta ce. Ko amma sunan kuma sunan kahurci aka ba suna mara sallah. To nan an kawo daga cikin halin abin da ka sa mutane gidan wuta rashin sallah. Aka ce ku yi sallah ba sa sallah. Wa zaqil raka'u la raka'un wa ilayhim yudhil mukaththibin. Kuma Allah ka tabbatar da azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatar da maganar Allah. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wata magana bayan wannan Qur'ani, ma'ana duk wanda bai bi imani da Qur'ani da me yake so ya magana imani. To nan su ne ƴan ƙarƙa suka wai an ce wai da wani hadisi ne ke suka wai suka hadisi ake imani, hadisi ke nan wanda kenan da hadisi aka imani bayan Qur'ani. A nan magana ce ake wanda aka zo mai da alƙubi imani to domin zaka mai imani. Bana ne ba magana hadisi wannan bai suna hadisi a wannan ana magana idan mutum bai bi imani da alƙur'ani to me yake so aka mai imani? Shi kuma magana kenan bata alaka da wannan hadisi wancan da muke karanta na hadisi. A wannan da wata magana za ka yi imani bayan Qur'ani. Ko kuma imani da mutum da bai imani Qur'ani ba ya ji hadisi. Wannan bai alaka da magana ilimin hadisi, bai alaka da bai alaka da shi. Ɗan wa maganar ilimin hadisi wanda malamai ke maganar ko ƴan kalakato, wallahi na sha magana duk wanda kai ko wanda ba musulmi ba ban su karanci tsarin addinin musulunci, babu wani addini a duniya ƴan uwa kaf a tarihin duniya tun a tarihi ma har yau babu wani addini wanda yake da taka tsantsan ɗaukar magana ta addini kamar musulunci. Yan waƙa ce hadisi, duk wani abin da aka ce ma hadisi ya san matsayin hadisi. Don ba hawa da kun hira ce ko a ce hadisi kun a rubuta haka nan a wajen malaman hadisi, wallahi iyaka duk wanda tauna a Taura Injil babu wani addini da yake da mataki ke ake ɗauka akan hadisi a cikin addinin kamar Qur'ani kamar hadisi. Abu ne ake bincike dalla dalla ɗaya bayan ɗaya. Iyakar gaskiya a duniya mai neman gaskiya wallahi bai shakkal kan hadisi. In wa bai hadisi kaga ce kuma wannan ce dan wani malami wani suna cikin ka'idodi, mutumin da an san shi mutum ne adali, ba a taba zaga shi da ƙarya ba, ga in yi magana bai canzawa, ga tsanin ƙwalluwa har da bai canza magana, kuma maganar da ya ɗauko shi amintacce ne, wanda ya ba wane zuwa wane shi ma wannan haka ne har yanzu misalin Bukhari ko Muslim an ta ga su ko Han Bukhari Bai ga annabi, bai ga sahabbai ma, bai ga sahabbai ma, ƙwarai da kanshin sahabbai, bai ga sahabbai ba, sun tashi ya zo. Amma idan Bukhari ce maka kaza, Bukhari ce maka kaza a cikin Sahih Bukhari da sanadi muke mai sanadi wane zuwa wane, mutum uku zuwa huɗu, zuwa ga sahabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani mutumin da Bukhari ya ambata mutum ɗaya, wane ya ga mana hadathana fulan an wane an wane an wane. Allah inda za a baka rayuwarsu, a baka su, su waye wani mutanen? In dai kai mai hankali ne ko baka sun ka san lalle magana akwai gaskiya kanta. Muta duk wani aka ce an wani an wani an wani, ko da ɗayan ka ɗauko, ɗayan ka ɗauko, wallahi duniya ce ta ilimi, duniya ce ta adalci, ta gaskiya. Kuma in mutum ne jero su ake kowa ya zamanto haka, wani da ya waɗi wani har zuwa ga manzo annabi ya ce ko sahabi kaza ya ce kaza. To ko wani magana a ɗauke, eh gaskiya ce. To zan ce ruwa na ko yan hadisai saboda wannan sun suna da'ifa ko mawdu'a da mawdu'a ko mujalladi wajen 20, mujalladi wajen 20 ne, mujalladi wajen 20 ne. Kuma wanda malamai sun tace irin maganganu wanda ba su tabbas, an tace kurum dan wane wa ƴan uwa da muka bambanta hadisi mai rauni ko na ƙarya. Wai zai yi mutu ga mutumin ƙware ne, adali, waliyin Allah, ma wajen malaman hadisi ya ce kai ba su ɗaukar ruwa shi duk gaske shi ya ce akwai wata matsala ko ya taɓa magana biyu, ya canza magana, ya kama magana biyu, ya ce na ya ce kaza, na ya ce ƙala, na ya ce fa'ala. Kurin wannan kaɗai wannan kalma ya ta matsala. Can ya ce fa'ala, nan ce ƙala, wannan kalma kaɗai da ya bambanta ya samu matsala wajen sai su ce wani ya mai da shi gehi ya samu matsala. Kurin kalma fa'ala da ƙala ba, kalma ɗayan ka canza. Da haka suna buƙatar mutum mai riƙe magana bai canzawa kwata-kwata. Kaɗan ka samu matsala ka canza magana, Allah ka sa musu ɗauka sai mai zaka yi. Ai wani aka ce maka wannan, aka ce maka wannan hadisi ya inganta, wallahi ka jinjina. Ba aiki aka yi, aiki ne ba ƙarami ba, kuma iyaka neman gaskiya ne ma. Mutum kan ci ilimin hadisi zai san magana hadisi matsayin ilimin hadisi. To amma kuma abin da aka ɗauko tun daga wa'annan malaman zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce gaba ɗaya wai a zubda. Haka aƙida suke, wadda shirme ne, sai ƙur'ani kurin. To wannan ƙur'anin shi Allah kurin a kaɓe sabko shi kurin haka nan ba kowa aka ɗauka ya karanta. Wani Allah ya zaɓa ya aiko. Kuma wannan da aikokin ƙur'ani an sabko da a yi aiki da shi, a yi aiki da abin da kace gaba ɗaya. Shi wani matan da Allah ya ko ya yi aiki, ya rayu da shi, in sallace ya yi, in azumin ne ya yi, in zan komai an yi. Kuma ya rayu da al'umma, ba shi dai aikin ba, su ma yanda ya aikin haka su ma suka yi. Duk suka yi rayuwa da gaba da kaf gaba ɗaya. Kurin tsakar rana ka ce wai duka a zubda, wai kurin wani ana kamar fasara na ga dama. A akwai matsala, akwai rudu, dole shiga rudu. Mutum ce yanzu dole abin ya zubda gaba ɗaya, kurin ka zo a Damagaram, shi ne ta malamin Najeriya ne ko na Najeriya lemu ne ke cewa, ya dan kalakato, na Kaduna daban, na Kano daban, na ko'ina daban. Yace sai dan musu ba da kowa ko kama kama ne. Sai ga musu aka zo ba su alƙibla, duk da bai alƙibla, ba su da alƙibla guda ɗaya babu. Sai ga na Kano daban, na Kaduna daban, na Damagaram daban. A Damagaram ma hawa hawa ne. Akwai mai sallah guda biyar irin tamu, akwai mai shidda, akwai wani sallah ma bai ko addu'a zai kurin. To dan me ba madogara, kama kama ne. Kama kama ne. Kuma ba kaman rudu ba ne ba. Nan dai Allah iya magana ne, fa bi ayi hadisin ba'atu yu'minun, da wata magana za ku yi imani bayan maganar Allah. Dole Qur'ani misali imani ba, misali imani. Shi kuma wani aya ke da kuma taƙaice kurin. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun ma'ana nan mutane wai akan meye suke ta yawan tambaya, suke ta yawan tambaya. Allah ya gaba ka amsa anin naba'il azim. Suna yawan tambaya ne akan wani babban labari. Annabau ma ce azim, wani babban labari mai muhimmancin gaske. Alladhina hum fihi mukhtalifun, labarin alladhi hum fihi mukhtalifun, alladhi hum fihi mukhtalifun, labarin da mutane ke saɓani akan shi. Me saɓani yan uwa nan? Lamarin kiyama. In wa ba ga dan adam babu wani abu mai muhimmanci mai hadari irin wannan kiyama. In wa duk wannan rayuwa da ake wa, Mun zo nan, mun je can, muna kaza. Duk mas'alar fa, mas'ala ce ta tunanin can ne. Me ya zai wakana a can? Me za ka sani don aiki a can? Don tashi hankalin wannan rana da irin abin da Allah ya tanadi a waccan rana na ni'ima da na azaba, duk abin shine fa. Haka babu wani abu mai muhimmanci ga ɗan adam irin wani kiyama. To amma matsalar mutane, Allah yi mu bayi muke gare shi. Yayin da ya kama wannan duniya babu shawarar kowa. Ba mai ba gaya maka lokacin za a kaka duniya an shawara da uwarka da babanka, ko kai an maka shawara to za ka zo ka shirya za ka zo duniya. Haka kurin ka ganka a duniya. Haka babanka ya ganshi a duniya, haka kanka. Su ma ka gansu kurin. Kowa kurin haka ka samu kashi a duniya kurin. Haka a duniya kurin a zamani. To wannan ba wanda aka shawara da shi. To wallahi yanda ka ganka a nan duniya ba haka za a waye gari ka ganka a cikin kabari. Kuma haka za a waye gari ka ganka a hilin kiyama, kun ka tashi, kun ka tashi kana wange wange. Haka za a yi. Ba wanda aka shawara da shi. To shi ne mahalicin shi ya tsara haka nan. Haka muke nan babu wani abu mai haɗari mai girman gaske irin wani kiyama. Sai ce suna ta tambayar juna anin naba'il azim, akan wani labari mai girma, allazi hum fihi mukhtalifun, labarin da suke saɓani tsakaninsu. Wani ce ƙarya ce, wani ce gaskiya ce, wani kuma iya nan dai iya ɗarɗar, iya shakka, shi bai nan bai nan, iya yawa iya haka. Kenan ko mutane sun kashi kashi kan wani kiyama. Labari mai girman gaske a mutane ba su aƙida guda kan shi. Yace to Allah ka cewa dai kalla sayalamun.
كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Na Allah ya tsawatarwa na kalla, kamar ta tahdidi ne, kalla a sayalamun, za su sani. Summa kalla sayalamun, su mutane za su san sakamakon ƙaryatar da wannan wuni da suke magana kenan. Allah ka ce musu shin wanda suke ga magana kiyama gobe ta yi wa, alam naj'al al-arda mihada.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Dan me?
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Hasbuka. Na'am. Amin. Yan wannan Allah subhanahu wata'ala iya janyo hankalinmu ne ko duk wani mai shakka kan wannan kiyama. Allah ya gwada mana wasu ababe da Allah yake ne kudura da kudura ta Allah. Kusan me haka bai kamata ku ga shakka ta doku ba mutuwa. Yace alam naj'al al-arda mihada, shin ba mu ba muka sanya ƙasa ga ta nan zaman shinhuda, ka sheƙa da gudu ka je inda kake so. Wannan tsari wa muku Allah yi. Wal jibala autada, Allah shi ya sanya ma ƙasa turakuna, wannan duwatsu da aka bayyana tamba shamikata, wannan da aka bayyana duwatsu, Allah ya duwatsu zaman turke ga ƙasa. Wa khalaqnakum azwaja, Allah shi ya halice ku ma'aurata. Dole namiji yayi buƙatar mace, dole mace ta yi buƙatar namiji. Wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah iya daga cikin ayoyin Allah, wa min ayati, wa min ayati, iya cikin ayoyin Allah ya sanya muku mata daga cikin jinsu. Ɗan wannan akwai cewa ka kasa ɗan adam kurin dole ya bi ban da iya. Yanzu ɗan adam namiji ko mace ya ce mashi kurin mai sha'awa ba ruwan shi mace kurin. Ko ta ce mun hasa mu da magara ko Nijar mu ta ba ruwan mu ko maza kowa ba ruwan maza da mata kowa ta kanshi. Amma wata gariza ce Allah ya sanya ma ɗan adam. Ko haka haka ba da ka iya ko haka ne ko haka Allah tsara. Haka Allah ya tsara ba da ka iya.
Haka Allah tsara, dole kai sha'awar mace. Idan maka lahiya. Idan maka lahiya. Ko kai ba kai lokacin ba. Dole namiji ya buƙaci mace. Ban da iya ba, ba zan iya ne ba. Kuma ta mace dole mace ta buƙaci namiji. Wannan ɗabi'a ce wata abin Allah sai ya tusa ma ɗan adam da sauran jinsi. Dole namiji ya buƙaci mace. Wannan abu ne wanda yake ya ƙarfin ka. Duk ilimin ka, duk kawurcin ka, haka haka Allah tsara. Wannan wa akwai aya, aya ce ta Allah. To abin kenan Allah yanda ya so haka ke duban da ka iya dole ka bi gurin. Haka Allah tsara ka, haka shi tsara kan, shi tsara ku a mazan maza da mata. Maza da mata haka Allah tsara. Yace wa ja'alna nawmakum subata. Allah ya sanya muku barcinku shine matsayin hutu. In kowa san hikimar Allah, yau ka wuni kana dako, kana leburanci, kana aiki. Da ka ji ka kwanta ka yi barcin awa 6, 7, 8, ka tashi ka ci garas ka kama ƙarfi, kan ba ko kuwa? Duk da ka sha wahala, inda ka samu barcin lahiya ka kwanta ka yi barci can ka tashi, sai ka ji ka lahiya da gobe kuma sabon aiki gobe. Ka huta. To wannan ni'imar Allah ce, Allah shi sai wani abun a cikin ku, sanya muku barci shine hutu. Waja'alna nawmakum subata. Allah shi sanya muku barcinku hutu ne gare ku. Waja'alna al-layla libasa. Allah ya sanya dare, aka ce murhul asiri, kamar zaman sutura. Lokacin harkoki, a harkoki da rana, da dare zaman sutura, mana yana suturce muku al'aurarku. A kwanta, a huta, a laɓe, a huta cikin dare. Waja'alna an-nahara ma'asha, kuma Allah shi sanya rana lokaci, lokacin rana, lokacin neman rayuwa ne. A harkoki, a je a dawo, a yi aiki, a yi waye-waye, kuma lokacin dare a je a huta. Duk wannan haka Allah ya tsara abun, ba tsara ba ne wani ba ne tsara, a haka Allah ya tsara. Duk tsarin shi ne. Wa banayna fawqakum sab'an shidada, Allah dai shi ne ya gina a saman ku, ya saman bakwai a saman ku. Wa ja'alna sirajan wahaja. Wahaja ma'ana Allah shi ya sanya sirajan wahaja, ya sanya hutula mai haske rana da yanzu. Tsakanin mu da ita tahiyar kilo miliyon 150 ne ku? Sassa kata miliyon 100. Wannan tahiyar kilometer. Kilo ba kilo dubu ba, miliyan 150. Kana yanzu ganin zuwa kilo 1000 ne. Sai an dubu so dubu ake miliyan 1. Kun ba miliyan 1, miliyan 150 tsakanin mu da rana. Sassan kanta kusan haka ne. Kilo tahiya amma diban take gasa ku. Ta ba ko ina haske. Fau gashi nan ba ko biye. Inda za ka faɗi nawa aka biya fakatakin gidanka ta Nigelec da ka faɗi ta hasken gidanka. Wannan kun fara, fara kowa ke sha. Bayan ni'ima da take cikin wannan haske da muke samu a wannan hutula mai haske ita ce rana. Duk wani abu suna ɗauka, hatta wata daga muna samun haske ne daga hasken rana, ya taƙaice abu ne ba cikin shi muke ba. A taƙaice dai wannan ni'ima ce ta Allah ya sanya muku hutula mai haske, shi sirajan wahaja. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an sajjaja. Shi dai Allah ya ce muka sabkar muku daga cikin girgije, muka sabkar muku da ruwa mai yawan gaske. Ma'ana na yan uwa, me ya ci al-mu'sirat? Mu mun imanin tuni da jimawa daga cikin girgije Allah na gama iska cikin iska. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fa yabsutu fi sama kayfa yasha wa yaj'aluhu kisfan fatara wadqa yakhruju min khilalihi. Allah ce shine yursilu riyaha, Allah shi ke hada iskoki. Kaga da ake masa wa kamar iska na sai su ce wa kamar wata wa kawure, kawure suke cewa iska ta gamu. Allah ne wani ba kawure ba ne ba. Kai ne jahili ba san na gaban ruwan ba. Ita ce wai daga an ce a turanci ai iskoki suke gamuwa a kusa ne, wai ake gamuwa a sama, ya ce gani kuma kawure ko sun ce wai wani ne ma wai iska take gama shi. A Allah ne faɗi. Haka Allah tsara kanshi. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Ita take zawa ta barbar hadirin, ta barbar hadirin girgijan. Haka Allah ce. Fa yafusu fi sama, ya shuɗa hadirin wannan gashi a sama, daga an shuɗa hadiri ko ina gashi nan fau, ko ina ya kilo da cikin kana cikin hadiri. Ita wa ja'alu kisfan, kuma Allah zai sanya wannan hadiri ka gan shi jiga-jiga, ka gan shi guntu guntu, gida gida. Sai Allah ce fatala wadaka yakhruju min, zaka ga fatala wadaka yakhruju min khilali, zaka ga ruwa iya huta daga cikin wannan girgijan. Dan wa tsarin hadiri tsarin Allah ne, haka Allah tsara ta wannan iskoki da suke tashi, haka Allah tsara ya gama iska da iska, fatatu da sahaban iska, mai ce rihal lawaqi, Allah ce wannan, Allah ce rihal lawaqi, mai lawaqi, Iska mai barbarar juna. Don abu ne tun ilimin addini akwai shi. Barbarar gamo iska da iska. Da baka ba in kana da climatizer sai ka ruwa a baya ya zubowa. Ko baka ruwa ana tare ruwan nan ma ana tare shi ko? Ruwan climatizer ko? Me wata iskoki ne suka mu. To wannan iska Allah haka Allah tsara kai shi ke wannan iskoki Allah ke gama a sama sai hada sai sababbin juna sai gama hadiri. Wannan system ne kada abu ne ya gudu kaga cewa kahurci ne, aka masa kahurci ne. Aka ce wannan ruwa ga da ake ruwa, haka Allah ya tsarin Allah ne yanda ya tsara in za a heka ya gama da mace da miji kwai su gama sai waye waye, haka Allah tsara shi ma ruwan ga da ake shi. Ba na wanda ba duk tsarin Allah ne, Allah ya tsara kanshi. Amma tsari ne da Allah ya ba wani bai ga maka, haka Allah ya tsara hadiri ta hanyar iskoki suke gamuwa, Allah hada su kuma ya zubar da ruwa da cikin wannan girgijan. Yace wa anzala min al-mu'sirat ma'an sajjaja, muka sabkar daga cikin mai al-mu'sirat ma'ana girgiji. Muka hoto da me? Muka sabkar da ma'an sajjaja da ruwa mai yawa. Man sai ka tashi ga jirgi tashi ya cikin girgiji ya wuce. Hadiri wannan in baka yi samun ruwa cikin hadiri haka, idan baka sanin ilimin iman da Allah, sai ka san sanin hadiri. Idan ka hadiri da ya bi kirin ko wallahi ya bi kirin a nan. An gaje ka tarwa baka samun ruwa cikin haka kwalle ruwa. Babu ruwa cikin haka kwalle ruwa ko? A daga cikin wani hadin Allah shi da kurum sai ka zubowa kurum. Shu ya zubowa. Zai ka jirgi ya tashi a cikin hadiri ya mutu ko baka ba? Ya sauko cikin hadiri ya sauko. Ina ruwan ki? Ka ga ruwa cikin shi? Ruwan a wannan tsarin da Allah ya gama daga cikin wani hadirin ruwan ku ne ruwan ku ne ke sauka ruwan ku ne ake ba ruwan daga cikin hadirin wannan. Saukowa ce ƙasa, zubowa ce gare ku. Tsari ne ba ruwan a yau tafki na aka tara a sama yake kwa zai ka zubo, a ba tafki ba ne ba. Hadiri ko hadiri iska ce, hadiri iska ce ko. Inda ka san hayaki haka yake hadiri, ka san hayaki a sama kake. Kuma ba kamar ya tahiya, shu ya tahiya. Kin ba ruwa ba ne, hadiri hayaki ne, amma daga cikin lalace fatalan wata ya kharuju min khalali, sai ka ga ruwa iya fitowa daga cikin wannan tsakanin wannan girgijan. Mun ya daga cikin kudura ta Allah, tsari hikimar Allah ce wannan ruwa. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an sajaja, Allah ce muka sabkar daga girgije, muka sabkar muku da ruwa mai yawa. Duk wannan ce hikimar Allah ce linukhrij bihi habban wa nabata, daga wannan ruwan muke huddo da tsoro. Nan an ce habba fata limantar haka wani hatsi, dawa, gujiya, wake, shinkafa suna habban wa nabata da sauran tsoro, ciyawoyi da sauran shukoki gaba ɗaya. Daga dai wannan ruwan Allah yake fito da wannan tsoro na abincin da za mu ci da dabbobinmu. Wa ta'ala kuma wa li an'amikum. Yace wa jannatin alfafa, haka da wannan ruwan muke tsoro da garake ko kurma, me aka ce jannatin alfafa, garake masu girma, in aka ce kurmi ko garake da masu tsawo, ma'ana masu shibkoki masu girman gaske. Tun dai daga wannan ruwan ne Allah ya tsiro da su. Allah ci gaba.
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Hasbuk. Allah kai mu gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.